Ne ma aka yi arman uwarka da ubanka ne mutu, ba arman Sadiya Haruna ba. Shi abin mai tun tsinin gutsun uwarka nace arman turu.
Yana cewa ƙarshen alewa ƙasa. Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmu.
Hassan Makeup ya bayyana gaskiyar mutuwar auren Sadiya Haruna. Nasarar kawo ƙarshen Habibu Sululu ya ɗauki shewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya bayyana ainihin gaskiyar lamarin abin da ke faruwa kan mutuwar auren Sadiya Haruna. Hassan Makeup dai wanda aka sani a halin yanzu a cikin 'yan TikTok babu wanda ya kai shi kusanci da Sadiya Haruna, domin kuwa babu irin chatting ɗin da ba sa yi da kuma mutunci da zumunci, wanda dalilin haka ne ma ya juya wa abokin aikinsa wato G-Fresh baya saboda ya rabu da Sadiya Haruna. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, a halin yanzu Hassan Makeup an ji shi yana waya da wani mutumi, inda mutumin yake tambayansa shin da gaske ne auren Sadiya Haruna ya mutu ko kuma wani. Daga jin haka sai Hassan Makeup ya yi wani martanin da ba a taba jin irinsa ba, wanda wannan martani ne za mu kawo muku ku gani wa idonku yadda Hassan Makeup ya yi wannan zazzafan martani kan wannan furici na mutuwar auren Sadiya Haruna. To ma sauraro, ga bidiyon nan sai ku karkaɗe idanuwanku ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Sadiya har jin gani fitan naki iya kira na kuma iya kira na wanda. Alo?
Hassan, ya ne?
Da alo.
Wai Sadiya Haruna sun rabu da mijinta da gaske ne, Hassan, da Allah ka gaya.
Sadiya, arman Sadiya Haruna, arman uwakar na uban kai ba arman Sadiya Haruna ba, har arman Sadiya Haruna ba kaji. Shi nace in tura ka ne ma aka yi arman uwarka da ubanka ne mutu, ba arman Sadiya Haruna ba. Shi abin mai tun tsinin gutsun uwarka nace arman turo, shi nace maka in turo ka ne ma aka yi arman uwarka da ubanka ne mutu, ba arman Sadiya Haruna. Tsaya ka ji in baka sako ka kai ma, in ma turo ka ne aka shi ne ai nake gaya maka. Kana jin zance da kyau, Sadiya Haruna dan gutsun uwan mutum yadda sai da can miji, barka ji in gaya maka. Kana jin zance da kyau, in ma turo ka ne aka shi nake ai gaya maka. Ka tsaya ka saurare ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, Sadiya Haruna da ta yi da can miji, in dai kowace mace haka ta yi da can miji ko na rantsa da Allah ba macen da za ta huto ta ce namiji ba dan goyo bane. Ka ji in gaya maka, in ma turo ka ne aka yi kuma Sadiya Haruna in Allah ya ce ta mata a cikin gidan mijinta dan ubanka. Sadiya Haruna, albishirinki da sirgi ina zamana wani ya kirayi ni. Ko san aza irin wannan mama gulmatan ne ni Hassan Makeup. Na ce wai menene? Wai aka ce wai Sadiya Haruna mijinta ya gudu, sun raba da mijinta. Na ce kaji ana cewa arman zobe? Ya ce iya ji ana. Na ce to me arman zobe? Na ce to arman Sadiya Haruna, na ce da mijinta. Na ce in kaji ana arman zobe, arman zobe wannan shine arman zobe. Na ce ai ta na ce kai duk macen da ta yi dace da mijin Sadiya Haruna, wala babu macen da za ta wuto ce namiji ba dan goyo bane a irin abubuwan da mijin Sadiya Haruna yake yi mata. Sadiya Haruna, Allah ubangiji ba ku zaman lahiya. Allah kashe ki a cikin gidan mijinki. Kuma insha Allah arman ku ba mai rai bai ga ya rabu. In Allah ya yarda sai kin mata a cikin gidan shi. Haka zalikan kuma shi ma, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kwata ku a bakin ku dan Allah ku rinka wadan alheri ko ku yi shiru. Sai an jima kuma kan wanda ya saki kiran ke dai wannan ko naman jikin ki za a ciccira, wallahi bai isa bai biya miki bashi. Wani ke me yasa wai ke abun kumiya biki gwajin shi wai? Har to ga sabon update na kawo. Har an ci bashi na 200,000. Wai ta ce wai leshi gidan ke kuma ku wai me yasa wai mahaukata ne ku? Wai me yasa in ku ga batun wai sai ya fito ya wanka ku duk abin da ya ga muku wai ilalle lalle sai ku yarda? To ku tsaya ku shi in ga muku wasu ba na ce daga ba 'yan Najeriya. Yanzu na ba ta riga ba ce tsohuwa na ɗauko na yawa a jikin zan yi bidiyo da ita. To billahi lazi la ilaha suka baraba suka yi hoto da ita suka gyara ta. Cin ce kan titi suka saya sabuwa gargawa a leda. Na rantsa da girman Allah. Shikenan kowane abin shine ke baku tsoro. To ta turo kuɗin ta ba ta kayanta. Ta turo kuɗin ta ki ba ta kayanta tun yanzu. In ba kamar ta turo bosi. Ta turo boys da resi 200,000 cif ta tura miki kuma da bokar ɗin kirna kirna ta wanda kuka yi. Ba ta 200 ta, ba ta 200 ta, ba ta 200 ta da leshe da ta saya a gurin ki ba ta turo kuɗin ta ki ba ta kayanta, kin yi asara wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine nasarar kawo ƙarshen Habibu Sululu ya ɗauki shewa a faɗin Najeriya. Nasarar kawo ƙarshen wani ƙasar gumin ɗan ta'adda mai suna Habibu Sululu, wanda a halin yanzu ake ta rikici kan kashe shi da aka yi. Lalle wannan abu ya ba wa 'yan Najeriya daɗi. Lalle 'yan sojojin Najeriya sun yi aiki, dole a yaba musu, domin kuwa sun kawo ƙarshen wani dauɗa wanda yake addabar ƙasa, wanda yake kawo cikas da kuma naƙasu a faɗin tattalin Najeriya baki ɗaya.
Lalle sojojin Najeriya, Allah ya ƙara muku hazaƙa da kuma ƙwazo da kuma idon hango maƙiya, wato 'yan ta'adda da suke son hana ƙasa zama lafiya, da kuma duk wani ɗan siyasa ko kuma wanda yake ƙoƙarin hana ƙasar Najeriya zama lafiya, Ubangiji Allah tona masa asiri. To masu sauraro, ga nan dai faifan bidiyon yadda aka ɓarke da shewa da kuma godiya wa Allah kan kawo ƙarshen wani kasurgumin ɗan ta'adda. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yana cewa ƙarshen alewa ƙasa. Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmu salihat. Wato muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan gagaruman nasara da ya ba wa jami'an tsaro suka hallaka wannan kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma da ayyukan ta'addanci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, irin wannan mutuwa ta wulaƙanci da ƙasƙanci da wannan ɗan ta'adda ya yi, ya Allah ka tabbatar da ita, ka gaggauto da ita akan duk wani wanda yake da hannu a al'amarin taɓarɓarewar tsaronmu, tun daga kan shugabannin 'yan ta'adda da mabiyansu da masu tallafa musu da bayanan sirri da duk wani wanda yake da hannu ta kowace irin fuska a aikin ta'addancin nan. Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka sa ya mummunan ƙarshe. Allah ta'ala ka gaggauto musu da munanan ayyukansu tun a duniya. Wato wannan mutuwa ta wannan ɗan ta'adda ta isa ta zama izina ga dukkan wani wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari, domin babu yadda za a yi kai ka zalunci bayan Allah kai tunanin wai zaka wanye da duniya lafiya. Wallahi ba za ka wanye da duniya lafiya ba. Da yiwu Allah ya ara maka lokaci kai duk abin da za ka yi, amma daga ƙarshe irin wannan ƙarshen zaka zai riske ka kuma ka haɗu da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Sannan muna amfani da wannan dama muna jinjina wa jami'an tsaronmu, tun daga sojojin ƙasa da sojojin sama da 'yan sintiri waɗanda ake cewa 'yan sa kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu sakayya da mafificin alkhairi. Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya ci gaba da ba su nasara a kan yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Musamman sojojinmu na ƙasa da na sama da wannan 'yan sa kai waɗanda suke shiga cikin daji suna yaƙan waɗannan 'yan ta'adda. Ba wa'yancan ci ma zaunan masu zama a Abuja ba, a'a, waɗannan wanda suka sadaukar da rayuwarsu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Domin albashin sojojinmu na sama da na ƙasa, wallahi da yawan mu shi muke sanyawa a wayoyinmu, muna amfani da shi wurin wato kiraye-kirayen waya ko kuma amfani da intanet. Amma haka waɗannan bayan Allah suke sadaukar da rayuwarsu don su ga sun kawo zaman lafiya a ƙasa. Muna jinjina ga waɗannan bayan Allah, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu sakayya da mafificin alkhairinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su, ya kare su, Allah ta'ala ya taimake su, Allah ya ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Duk wani wanda yake da mummunan nufi ga wannan ƙasa da wannan yanki namu da garuruwanmu da ɗaya-ɗayanmu, Allah ta'ala bayinka ne mu, in sun fi ƙarfinmu, Allah kai ba su fi ƙarfinka ba. Allah kai mana maganinsu, Allah kai mana maganinsu, Allah ka tsare mu daga sharrinsu, ya Ubangiji ka kare mu daga kaidinsu. Allah ta'ala ka bawa wannan ƙasa lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan yankin namu. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da muke fama da su gabaki.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya bayyana gaskiyar mutuwar auren Sadiya Haruna, inda aka ji shi yana waya da wani mutumi, inda aka ga wannan mutumin ne fara kiransa a waya yake tambayarsa shin da gaske auren Sadiya Haruna ya mutu, inda daga bisani aka ji Hassan Makeup ya kutuntuma masa na maguzawa, inda ya ce masa sai dai auren uwarsa ya mutu, ba dai auren Sadiya Haruna ba, wanda hakan ne tabbatar da cewa auren Sadiya Haruna na nan, auren Sadiya Haruna bai mutu ba, cewar Hassan Makeup. Kana kuma kun ji cewa nasarar kawo ƙarshen Habibu Sululu, wannan ƙasar gumin ɗin ta'adda, ya ɗauki shewa a ƙasar Najeriya, inda halin yanzu ake ta godewa Allah, ake ta murna kan wannan babban nasara da aka samu na daƙile ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma. Lalle sauran 'yan ta'addan masu shafawa kansu ruwa, domin kuwa insha Allahu za a kawo ƙarshen su. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.